Kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Mu ahlus sunna, ɗaliban ilimi, ɗaliban su Malam Ja'far, su Profesa Sani Umar Rijiyar Lemo, su Sheikh Abdulwahab Abdallah, Allah ya ƙara musu lafiya, ga abin da suka koya mana. Amma wancananka to kuma dai kun ga me aka koya musu. A gurguje, suna jifanmu da kalmar jahilai. Yanzu dan Allah, tsakanin mu da su waye jahili? Mutum ya zo ya ja littafi, mu fa mun gama karanta su kitabut tauhid namu, yanzu har mun tsallaka gonarku. Abinda muka kalubalance ku da shi, ɗariƙar ku ba ku santa ba. Duk wanda ya fito ya ce wannan abin babu shi, ɗayan biyu ne, ko maha'inci ko jahili. Yanzu an danna mana maganganun Sheikh Sharif Saleh Al-Husaini, Allah ya shirye shi, Allah ya sa kar ya mutu a ɗariƙar Tijjaniya, ya mutu a musulunci. Ya ce wahadatul wujud kafirci ce, amma ga ta daga littafin Shehu Ibrahim Inyas yana tabbatar da ita. Yanzu idan ka ce wahadatul wujud kafirci ce, sai a ce kai ka kafirta su, amma Sheikh Sharif Saleh shi ya ce kafirci ce. Kuma wasu su sai su ce ba a faɗa. Ga Al-Azhari ya ce da yawan shehunai ɓoyewa suke. To me yasa mu muke bayyanawa? Saboda amanar da Allah ya ce duk wanda ya sani ya bayyana. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Allah ya ce waɗanda suke ɓoye gaskiyar da muka saukar bayan mun yi bayanin ta a cikin littafi, to waɗannan su ne wanda Allah yake tsine musu, kuma duk wata halitta take tsine musu. Wannan aya tana suratul Baqara. Makamanciyarta a ƙarshen Ali Imran: wa idh akhadha Allahu mithaqal ladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. Ubangiji ya riƙe alƙawari da masana, ku yi bayanin ilimi ga mutane, kar ku ɓoye musu. Abu Huraira ya ce wallahi ba dan waɗansu ayoyi guda biyu ba daga cikin littafin Allah da ba za ku ji bakina ba, sai ya karanta waɗannan ayoyi. Da haka ba yadda za a yi mu gaba daidai ba da sunan addini mai shiru. In ca kuka yi kamar yadda muke faɗa, Tijjaniya addini ne mai zaman kansa, wallahi ba za mu sake muku magana ba. Amma tun da kuka jona shi kuka ce musulunci ne, to dole sai mun bayyanar da menene hakikanin musulunci, an gane ƙaryarku da ha'incinku da shirkarku. Na faɗa, zan sake faɗa, wata rana wani dattijo na sauko daga mumbarin masallacinmu na Triumph, na yi huɗuba akan aƙida, wallahi irin waɗannan littattafan dattijon ya taho da su yana ɓari, ya tare ni ya ce yaro, ai baka faɗi komai ba. Ya ce Allah ya muku albarka, ba dan irin wannan bayanin da kuke ba yau a Najeriya da ba san me ake bautawa ba, da ba mu san me muke bautawa ba ma, kwata-kwata ba mu sani ba. Yau a ce shehu wani Allah ne, kuna gani dai, kun gani a kilif a nuna wani tsoho a ce ga shehu ne, kai ga ma annabin, kai ɗungurungun ma ga Allah. Wannan wani irin wasa ne, wani irin sakarci ne, kuma da sunan addini. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ja kunnan waɗanda suke ganin ana ba daidai ba su ja baki su shiru, jan kunne na tsinuwa, jan kunne na la'anta. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'il ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu yatadun kanu la yatanahawna an munkar. Me ya ja Allah ya tsine wa Yahudawa? Annabi Isa ya tsine musu, Annabi Dauda ya tsine musu, suna ganin ana ba daidai ba sai su ja baki su yi shiru. Shi yasa a wata ayar da Yahudawa suka saba wa Allah, da Allah ya fusata sai ya ɗauki laifin sai ya ɗora wa malamai, ya ce me yasa ba za ku hana su ba? Laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbaru an qawlihimul ithma wa akalihim as-suhut labisa ma kanu ya'malu. Me yasa malamai ba za ku tsawatar musu ba game da miyagun maganganu da suke faɗa, game da cin haram da suke yi, cir da abin da kuka kasance kuna aikatawa? To haka nan Allah ya kawo mana qissatu ashabis sabt, waɗanda suke keta alfarmar Allah ranar Asabar cikin Yahudawa. Wasu ‘yan ba ruwanmu sai su ce to ku ina ruwanku, ai ba su ce dole sai kun shiga Tijjaniya ba, ku yi nasu su yi nasu. To ba haka ka'ida addinin mu take ba. إذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون.
Domin wani zai ce, to ku ina ruwanku, ku kaza kaza kaza. Da ruwanmu, musulunci aka ce. In ce aka yi Tijjaniya addini ne mai zaman kansa, ba musulunci ba, ba Annabi Muhammadu ne annabinsa ba, ba Qur'ani ne littafinsa ba, ba Ka'aba ce alƙiblarsa ba, ba ruwanmu da su. Anan ne ba hadha firaqu baini wa bainakum, anan ne lakum dinukum waliya din, anan ne li amali wa lakum amalukum, antum bari'una mimma a'mal wa ana bari'un mimma ta'malu. Amma matuƙar za ku shigo ku ce musulunci ne mai Qur'ani, mai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, mai alƙiblar Ka'aba, har ku yi ƙarya ku ce an ɗauki shehun ku wai an je a mitin da shi a Ka'aba ƙarfe 12 na dare, to ba ku isa mi muku shiru ba. Sannan yana daga cikin abin da suke jifan mu da shi, ai yan ɗariƙa su suka karantar da mu. To ai mu ba butuli bane, ba mu ce ba su karantar da mu ba, amma saɓanin ilimi da ɗa da uba ma ana yi. Annabi Sulaiman da Annabi Dauda sun samu saɓanin ilimi, kuma Sulaiman ya fi Dauda gaskiya. Kuma Allah ya faɗa don ya nuna mana ana yi. Wa Dawuda wa Sulaiman idh yahkumani fil hars idh nafashat fihi ghanamul qaum wa kunna li hukmihim shahidin fa fahamnaha Sulaiman. Sai Allah ya ce wa kullan ataina hukman wa ilma, kowanne yana da ilimi, kowanne annabi ne, amma an yi tankiya ta ilimi, kuma ɗan ya fi uban gaskiya. To kai da baka haife ni ba, dan ka karanta da ni sai ka ce ba zan tanka maka kan ilimi ba? Kuma in ma da a ce saɓani ne ma far'i irin na fiƙihu, saɓani ne fa asli na aƙida, ba a shiru a kansa. Mu ƙara muku dalili na biyu in ba ku sani ba. Annabi Musa da Annabi Khidir duk annabawa ne, amma debate ɗinsu na ilimi a fili yake a cikin Suratul Kahfi. Hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda, qala innaka lan tastati'a ma iya sabra, har ƙarshe. Aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin, ko zakiyatan bighairi nafsin, aw taqra'a laqad ji'ta shay'an nukra, qala alam aqul laka innaka lan tastati'a. Amma kawai sai mutum ya zo ya sha babbar rigarsa, mutum ya zo ya sha babbar rigarsa, ya yi ta gumi, ya yi ta ƙarya, ƙaryar da wallahi ba wai mu da muke waje ba, 'yan ciki ma sun san ƙarya ne, shi ma ya san ƙarya yake yi. Wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Wannan ita ce hujjar mu. Da haka duk mai sauraro ya yi mana adalci, ba zagi, ba habaici, ba bakar magana, abin da kuka faɗa muke faɗa. Malam Alkanawi ya faɗi ka'idar, in ba a so mu faɗa waɗannan littattafan, gwamnati ta yi banning ɗinsu, a ce littattafai ne na ɓata, na shirka, na kaza, a daina karantarwa. Amma in dai gwamnati ta ba da damar a shigo da su a karanta, to mu dokar gwamnati muke bi, kuma a karanta a yi bayani. Wannan kuma tuntuni ma Allah ya mana izini, kuma a masallatanmu muke wannan bayanin. Ba mu je gidanka ba, ba mu ce dole sai ka ji ba. To me na zagin? Bahaushe ya ce maki gani kau da idansa. Da haka za mu shiga kewaye na biyu, shi ma ɗaya daga cikin ɗaliban ɗaliban Malam Ja'far.